بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba cikin tafsirin maganar Allah madaukakin sarki cikin Suratul Baqara da yake cewa: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. To mun ji wannan ayan, Allah madaukakin sarki yana ƙalubalantan duniya ne masu shakku akan abin da aka saukar ma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ƙur'ani. In suna ganin shi ya haɗa abin shi da kanshi, to su zo da sura kawai, ba Ƙur'anin gaba ɗaya ba. In ku sun kasa, to an tabbatar musu ba za su iya ba ko da nan gaba. To muna cikin bayanin wannan kamar yadda Imam Sa'ad yake mana bayani, sai lokaci yayi muka dakata. Insha Allah sai mu ci gaba. Fa in kana al'amru kama taqulun. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كان الأمر كما تقولون فأتوا بسورة من مثله واستعينوا بمن تقدرون عليه من أعوانكم وشهدائكم، فإن هذا أمر يسير عليكم، خصوصا وأنتم أهل الفصاحة والخطابة والعداوة العظيمة للرسول.
Tayyib, tayyib. To malam yake cewa fa innal amr fa idza kana al-amru kama taqulun, idan al'amarin ya zamo kamar yadda ku kuke faɗi, wato ku kafirai, fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura daga irin yadda Alqur'ani ya ginu, kuma ku zo da naku. Misali, mun ji yadda Musailama ya ƙoƙari ya zo da nashi Qur'anin, amma kuma sai fasahar ta ɓace mishi. Wasta'inu biman taqdiruna alaihi min awanikum wa shuhada'ikum, ku nemi taimakon duk wanda za ku iya daga cikin mutanenku masu ilimi na fannin magana, kowane irin nau'in magana ne, ku taho da su su taimaka muku, wannan ya haɗa wannan, wannan ya haɗa wannan, ku gama ku ba wannan ya duba, ku fito da sura guda ɗaya in har za ku iya. Fa inna hadha amrun yasirun alaikum, domin wannan ya al'amari ne mai sauƙi gare ku ayi, tunda kuna gani Annabi sallallahu alaihi abin da ya zo da shi mai sauƙi ne. Duk sanda aka samu annabi ya zo da abin da yake bima la tahawa anfusuhum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Wato in annabi ya zo da magana da su hankalinsu bai kama ba, ba su yi imani ba, shikenan sai ga wasu sun karyata, wasu ma sun yi shirin a kashe wannan annabin, a kashe wannan annabin kawai saboda maganar shi bata musu ba. Su kuma masu sulhu yawanci abin da suke cewa, ku riƙa gaya wa mutane abin da suke so. Shi kuma Allah ba haka ya tsara ba, ba wai me mutane ke so ba, a'a, me ya dace. Kai mai aka ce ka ba ɗanka abin da yake so, ta yi ba za ka yadda da wannan ƙa'idan ba. Ɗanka yana son wasa da reza, ba za ka amince wasa da reza ba, kada ya yanke yatsun shi. Ƙaunanka gare shi ya sa ka ƙi barin shi wasa da reza, kuma zai yi kuka, ka hana shi ya yi kuka, ya yi kuka, amma kai a ganinka kukan nashi ya fi maka sauƙi akan barin shi wasa da makami. Ko ɗanka na son ya sha alewa, ga wannan sweet ɗin, ga wancan, ga wancan, ya ƙi daina ba, kuma ka san wannan yanzu zai sa mai ciwo, yana ƙarami ya kamu da basir, don haka ka ƙi bashi, ya yi kukan, ya kukan, gare ya kukan da ka bashi wannan. Ashe kenan ba abin da mutum yake so ake bashi ba, Sai dai abin da yake buƙata. In aka ga to sweet ɗin nan ya mai yawa, to yanzu ɗaci da bauri za a yi ta bashi, baya so. Can yana so an ƙi bashi, nan kuma baya so an tursasa shi ya sha. Kuma masu ƙaunan shi ke mai wannan, masu ƙaunan shi ne suke cewa sha ɗacin nan, sha baurin nan domin ka samu lafiya. To ɗan adam haka yake. A duk sanda mai wa'azi ya zo, muna kiyasin mai wa'azi da yadda muke bayanin annabawa, saboda annabi sassan ya ce inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi, shine allazina yuballighuna risalati rabbihim wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kuma aka umarci annabi mu da haka, balligh ma unzila ilayk. Wannan umarni ne, dole ne a isar da saƙo. To wurin isar da saƙon za ka samu mutane ba sa so. To tun da ba sa so sai kai me? To yawancin masu hukunci cikin mutane wanda ba su aiki da ƙa'ida na ilimi su ce tun da ba sa so to kada a ba su abin da ba sa so, a ba su me suke so. Kuma aka gaya maka su mutane, innan nafsa la'amaratun bisu'i, mugun abu zuciya ke cewa su yi. Aka gaya maka cewa menene wa in tuti akthara man fil ardi yudulluka an sabilillah, in ka biye ma mafi yawan mutanen duniya batar da kai za su yi. Kuma aka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin. In har ka bi irin abin su ka bar abin da yake na ilimi, to ka zama cikin azalimi. To kaga a nan wurin ana nuna aiki aka baka kai, dole ne kai yadda yake, kar ka canza. Kai yadda yake, kar ka canza. In ka canza, aka ce ma annabinmu wa in taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhaznahu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Inda zai yi mana maganar da ba mu ce ba, Allah bai ce bai je ga mutane, to Allah ya faɗi irin nauyin azabin da zai mishi. To balle ga mai wa'azi, dole ka bar sako yadda yake. Ba su ji daɗi ba, to haka nan za su yi haƙuri, saboda ana neman alheri ne gare su ba sharri ba. Amma a sanda masu wa'azi suka fara sulhu, to bari mu musu yadda suke so. To yanzu sun koma suna ma mutane ne da neman yardansu, ba Allah suke ma da neman yardan shi ba. Shi yasa sai da kula. Mai wa'azi bawa ne, aiki aka sa shi yayi aikin nan kamar yadda annabawa suka yi, ba su canza ba, shi makar ya canza. To shi ne nan wurin yake faruwa. Suka ce annabin nan ya zo musu da abin da kwalonsu ba ta yadda ba. Sai ake ba su amsa, to tun da haka ne yanzu ku nuna mana shi ya yi ƙarya kamar da kuka ce sha'irin majnun, mawaƙi ne mahaukaci, ya je shirya wannan alkur'ani ya zo yake yaudaran mutane. To ku zo da sura ɗaya in za ku iya, sura ɗaya rak. Tun da ku ne mutanen fasaha, ku haɗa dukkanin mutanen da za su taimaka muku su zo su taimaka, da al'amari ne mai sauƙi a wurinku cewa bai zo da wani abu ba na burgewa. Khususan wa antum ahlul fasaha, kuma musamman ku mutanen fasaha ne, wal khitaba mutanen iya magana ne, wal adawa al azima lirrasul, da matukan kiyayya ga manzon nan. Na'am.
فإن جئتم بسورة من مثله فهو كما زعمتم، وإن لم تأتوا بسورة من مثله وعجزتم غاية العجز ولن تأتوا بسورة من مثله، ولكن هذا التقييد على وجه الإنصاف والتنزل معكم.
Tayyib. Fa in ji'tum bi sura min mithlihi, in kun iya kawo sura daga irin yadda Qur'ani yake sai ku kawo naku, ba kwaikwayon Qur'ani ba, ba kwafe shi ba, naku kuka kawo na daban mai zaman kanshi misali. To fa huwa kama za'amtum, mun yadda mun sallama cewa ƙarya yayi. Wannan salon magana ne Wanda Allah madaukakin sarki yake wurga musu. Abin nufi shine ba za su iya ba, maganar ɗan adam da maganar Allah ba za su yi ɗaya ba. Ko sun yi ƙoƙari su haɗa ba zai haɗu ba. Shi yasa malamai suka ce wanda ya ce ya ci gyaran ƙur'ani faƙad kafara. Wai ƙur'ani an mai gyara, akwai inda bai yi balaga ba, inda ba fasaha, inda nahawin shi ya karye, ta wannan ya kafirta. Ko ka gano ilimin ko ba gano ilimin ba, haka yake. Mahallicin magana ne magana da wannan lafazi. Shi yasa aka kafirta wanda ya ce ya wajaba a yi editin ƙur'ani, a cire inda aka ce ma annabi ƙul ka ce musu, a ciccire waɗannan wuraren, a yi karatun ƙur'ani babu ƙul a cikin shi, saboda wai babu fasaha. Annabi bai da rai sallallahu alaihi wasallama, kuma har yau ana karatun ƙur'ani ana cewa ƙul ya ayyuhal kafirun, ƙul huwallahu ahad. Sai dai a yi maganan kawai ba tare da an ce ka ce ba. Wani shugaban ƙasa ne na wata ƙasa musulma a nan Afirka yake faɗin wannan magana, a cire, a cire kul. Shi yasa malamai irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz suka ce wannan ya kafurta. Ba a cewa Ƙur'ani bai cika ba a cire wani abu don ya cika ya fi kamala. Kai bawa ne, ba a shawara da kai ba wurin samar da Ƙur'ani, ba a shawara da kai ba wurin samar da kanka. Kai an ce ne ka bi kawai yadda yake, haka za ka bi, ba a canza komai. Don haka Ƙur'ani ya mana komai daidai ne a cikin Alƙur'ani, komai daidai ne, babu wani abu da za a ce da kaza aka sa da yafi. Iliminka ne kawai ya gaza kaiwa na gano hikiman da aka yi amfani da wannan yanayi ko lafazi ko siyakin magana. Amma a ce da kaza suka ce da yafi, wannan kalma ta aro ce aka yi amfani da ita, da an yi amfani da kalmar Larabci na tuntuni da yafi, wannan an aro ta ne daga mutanen kaza. Duk waɗannan menene ribar da za a samu? Dama kowane harshe a duniya yana aran kalma ai. Kowane harshe yana aran kalma. Don haka in Larabawa sun yi aran kalma hatta zauna musu, kuma Allah ya saukar da Alkur'ani ya amfani da wannan ararriyan kalman, ba laifi ba ne, ba zai zamo laifi ba. Ƙur'ani cikakke ne ta kowane gefe, alhamdulillah. To shine nan malam yake cewa wa in lam ta'tu bi suratin min mithlihi wa ajastum ghayatal ajizi, in kun gaza kawo sura, kun taru ku haɗa naku suran kun kasa, walan ta'tu bi sura min mithlihi, to ku sani har abada an ba da amsa yanzu, har abada ba za ku iya ba ne. Duk wannan salon magana ne aka ce in za ku yi ku kawo sai mu yadda cewa ƙarya yi, salon magana ne, amma an san ba za ku iya ba, ba za su iya ba. A kawo farfesoshi a ilimin balaga, da farfesoshi a ilimin nahawu, da farfesoshi a ilimin mantiki, duka kowane irin yanki na magana da ake da su 12 duka a tattaro, ilmul bayani, ilmul ma'ani, duka a tattaro dukkaninsu, a ce to ku zo ku haɗa mana sura ɗaya rak, ba za su iya ba. In za su yi baitin waƙa wannan za su iya, amma aya irin ta Alƙur'ani ba za su iya ba. Saboda shi Alƙur'ani in ana karanta shi, yanayin maganar daban take da sauran maganganu, yanayin daɗin da ake ji daban yake da sauran, saboda magana ce ta mahallicin zuciya ya ma zuciya. Shi yasa akwai wani sirri da yake samuwa a cikin karatun Ƙur'ani, domin kana magana ne da Allah. Da wanda yake so ya magana da Allah ya karanta Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yana baka wannan nutsuwa, mala'iku na lulluɓe ka, ka samu wani nutsuwa. Sai kana magana, duk abin da ka faɗa, misali alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai baka amsa, dan yanzu magana kake da shi. To wannan duka a wanda mutane suka yi ba za a same shi ba, don haka sai ka gan shi kawai wani wofintacce tubabban abu, ba shi da kima ba daraja. Ko da ku sun ƙura balagansu da ilimin su wurin haɗawa kamar waƙa, to sai ka samu dai basirarsu ta ɓace. Sun yi amfani da wani wazanin waƙa ne ƙila a ce to ai Ƙur'ani ba a haka ya zo ba, ko kuma sun zo sun yi amfani da wasu kalmomi ne da Ƙur'anin yake da su, a ce to wannan kwaikwayo kuka yi. Duk yadda dai za su yi, sai basirarsu ta ɓace, kamar yadda ta Musailama ta ɓace. Ya so ya koma siffanta mana giwa kawai da cewa suran giwa aka saukar mishi. To wannan yana nuna mana Alƙur'ani na da girma, mu riƙe shi da kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi mana a hadisin Bukhari wanda.